طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ya tashi daga da idan ka zo wannan ya koma sai gadar mahaifa ko gadar ‘yan uwa. Mahaifa da suka haife ka ko ‘ya'yanka ko kuma ‘yan uwanka na jini su ne za su ci gado. Amma dan ‘yan uwantaka da aka kulla, wannan ba ta ba da dama a ci gado. Wallazina aqadat aymanukum fatuhum nasibahum. Waɗannan da kuka ƙulla ƙawance da su ko wata yarjejeniya, to su ma fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu na girmamawa da taimakawa da mutuntawa da kimantawa. Amma dan an ƙulla alƙawari cewa in na mutu zaka gadan, ko kuma kai ma an ka mutu zaka gaje, wato zan gaje ka, Wannan alƙawarin ko an ƙulla shi, wannan yanzu ba shi ake nufi ba. Wanda alƙawari da aka ƙulla na za mu taimake ka, za ku taimake mu, wannan yana nan bai kau ba. Amma irin da a ƙulla alƙawari a rantsuwa a yarjejeniya, shi ma wannan ba shi ma ya tashi, ba shi ake magana ba anan. Allah ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah ya kasance akan dukkan komai shahid, mai wato yana sane, ya san duk abin da ke gudana, shine shahidi, wato yana gani kuma ilimin nan kewaye da wannan abin. Wannan aya malamai sun ƙara bayani kamar da jiya muka fara akan asalin dalilin ta da saukarta. A muka ce asali wato su muhajiruna sada suka yi hijira suka koma Madina, sun je ba su da gona, ba su da gida, ba su da shago, ba su da komai. Saboda haka annabi sai ya kulla su mu'akhati, yanwantaka tsakanin muhajiri da ansar, muhajiri da ansar, har ya zama wannan yanwantaka ta kai inda ansari zai ɗau muhajiri ya je su raba dukiyarsa, ya kwashi rabi, shi kuma ya bashi rabi. Wannan yanwantaka ta kai wannan. To shine ana tafiya a haka muka kawo kissar wato Sa'ad bin Rabi, wanda shi annabi ya hada da shi da Abdurrahman bin Auf a matsayin su zama ƴan uwan juna. Ya ɗaukai ya nuna mai duk wata kadara tashi da wurin sana'arsa, ya ce zai raba ya bashi rabi, shi ya riƙe rabi. Ya kawo shi gida, ya ce yana da mata biyu, za su fito ya gansu, wacce yake so ya zaɓa ya sake ta, ta gama idda ya aura. Wannan abubuwa da duk ma Abdurrahman ‘yan uwantaka ta musulunci kenan, wanda annabi ya haɗa su. Sai Abdurrahman ya ce ya gode abin da ya masa, Allah ya sanya albarka a dukiyarsa da iyalinsa, amma ya nuna masa hanyar kasuwa. Saboda haka ya nuna masa, ya je fara dako, bai da jari, da dako ya fara ya yi har ya sami jari, da haka ya saya ya sayar har Allah ya bashi abin da zai aure. Wata rana annabi ya gan shi da lalle jikinsa, alamar ango kenan. Ya ce ai ya yi aure. Ya ce to ka yi aure? Yana mamaki kenan. Yake cewa to ya yi walima? Ya ce a. Ya ce to yi walima ko da da akuya ce. Ana nan ana nan, lokacin da aka zo yakin Tabuka, annabi ya nemi a kawo taimako na musamman. Abdurrahman bin Auf shi ya je ya zo da dawaki suna harbin iska, duk wanda bai da doki ya zo ya hau. Ya ba da gudunmowa mai ɗimbin yawa a wannan yaƙi wanda annabi ya farin cikin gaske. Wannan ‘yan uwantakar da aka ƙulla wacce take kai ga kila a yi gadon juna, ita ce ake so a nuna a'a yanzu wannan gado in dai gado ne ba mai yin shi sai dangantaka ta jini kamar wacce muka bayani a baya, sai mahaifa wato ainihin wanda suka bari su gaje su, ko kuma ‘yan uwa da ainihin suka bar ‘yan uwan su gaje su, amma ɗan uwa na wancan musulunci da aka haɗa ba zai gado ba. Kuna ganewa da kyau? Shine sai aka ce sai aka saukar da wannan aya, falamma nazalat wa likullin ja'alna mawaliya nusikhat, thumma qala wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Lokacin da aka saukar da ita wannan ayar, wato walikullin ja'alna mawaliya, kowane cikin maza da mata mun sa masu masu gadon su. Idan ka mutu ka bar ‘ya'ya mata za su gaje ka, ‘ya'ya maza za su gaje ka, haka dai bayani ya gabata a baya. To da ayar ta sauka ana nan kuma sai aka soke, wato abinda ake nufi ba duka wancan hukunci aka soke ba na cewa walazina aqadat aymanukum fatuhum nasibahum, waɗannan da kuka ƙulla rantsuwa da su za ku taimaka masu, za su taimake ku, to ku ba su rabonsu. Sai malamai suka ce shi aqdi da ake kullawa iri-iri ne. Akwai abin da ake na alhilfu, wato ya zama ƙabila da ƙabila. Ƙaramar ƙabila in ta ga ba za ta iya kare kanta ba, sai ta je ta haɗa wato ƙarfinta da babba a yarjejeniya, za mu taimake ki, za ki taimake mu, ba za a haɗa kai da ke a yaƙe mu ba, kuma ba za a haɗa kai da mu a yaƙe ki ba. Wannan hilfu ɗin Wanda yake na taimako na gaskiya yana nan, ba irin na jahiliya ba, wanda idan aka haɗa wannan yarjejeniyar ƙabila da ƙabila, idan ƙabila ta tsokano yaƙi, to dole ci ne waccan ƙabila ta taimaka mata ko da bisa zalunci ta janyo wannan yaƙin. Wannan aƙida kenan da ɗabi'a ta jahiliya. To Allah ya soke wannan, amma in ta taimako ce, to duk wanda kuka yi wani yarjejeniya na zaka taimakai zai taimake ka, ta kai ga rantsuwa, to lalle ka taimaka mashi. Shine wato fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu na yarjejeniyar da kuka za ku taimaka masu. Kaga abin da aka hada aka hana na rabo na gado, amma rabo na taimakekeniya wannan yana nan, shi ba wato ba hana shi ba. To shine Ibn Kasir ya kawo wannan a matsayin cewa nasiha da nasar duk waɗannan su suna nan, amma cin gado da wasiya wacce ta wuce sulisi ko an yi wannan shari'a ta rushe ta. Saboda haka kenan aya da aka saukar wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, yan uwa na dangi na tsatsu na wanda aka fita dangi guda, su ne sashin su suka fi cancanta su ci gadon sashi da littafi na Qur'ani ayoyin da muka ji a baya. Amma ɗan uwa da ka riƙe shi a matsayin saboda musulunci ko kuma na tabanni da zaka ce na ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne na jini, wannan duk an riga an soke gado a tsakani. Allah ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahid. Lallai Allah ya kasance shahidan, wato halartacce ne, ya san duk abin da bayi suke yi, iliminsa ya kewaye, saninsa ya kewaye, ikonsa ya kewaye ga bayi. Idan kun kula da abin da aka gaya muku na gado ga masu cin shi, to Allah yana sane. Idan kun canza kun je kun ba da gado inda bai dace ba, Allah yana sane kuma zai hukunci akan wannan. A banda wannan aya sai aya ta gaba mai Allah ya ce:
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Lallai maza su ne sama da mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Saboda abin da Allah ya fifita su, wato ya fifita sashin su a bisa sashi. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da su maza suke ciyarwa na dukiyoyinsu tun daga kan sadaki da ciyarwa ce da kullum. Fasalihatu qanitatun, mata nagartattu, mata salihai, qanitatun su ne mudi'atun, wato li azwajihinna, su ne suke masu biyayya ga mazajensu na aure. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, kuma su ne suke kiyaye abin da Allah ya ce su kiyaye a gaibi, wato a ɓoye. Miji ya tafi ya batta, to za ta kiyaye kanta a matsayinta na matarsa, sannan za kuma ta kiyaye masa dukiyarsa, za ta kiyaye mai tarbiyyar 'ya'yansa. To Allah ya ce waɗannan mata su ne ake kira salihai. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan nan da kuke jin tsoron juya bayansu, fa'izuhunna, to ku yi masu wa'azi. Mataki na farko kenan. Wahjuruhunna fil madaji, in sun ƙi jin wa'azin to ku ƙaurace masu a makwanci. Nan ma in sun ƙi a tafi mataki na uku, wadribuhunna, ku dake su. Mataki na uku kenan, shine na ƙarshe. Fa yana ɗana kun fala tabghu alaihinna sabila, in sun maku ɗa'a bayan an kai mataki na uku, wato an masu wa'azi, ko tun daga wa'azin Allah ya sa sun shiryu, shikenan, kada kuma a nemi wata hanya ta daban ta taɓa su ko cutar da su.
In an tafi mataki na biyu an ƙaurace masu sun ji shikenan. In sun ƙi sai da aka yi mataki na uku, shine duka, suka bi suka komo da ɗa'a da biyayya. Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ku kuma ce za ku nemi wata hanya ta daban a kansu, wato ta zalunta su kenan. Inna Allah kana aliyan kabira, lalle Allah ya kasance maɗaukaki ne mai girma akan duk wani abin halitta, shine mai halitta kuma dukkan halittu bayansa ne. Kai ma miji bawansa ne. Idan an baka iko an ce kana sama da matarka, an baka dama har ka da keta, to kuma ka dukan ya kai ga zalunci, domin Allah na sama da kai, shine al-aliyu kuma shine al-kabir. To Allah maɗaukaki cikin ikonsa da tausayin bayi bai ba su sasakai ba, komai sai da aka tsara mana a musulunci, hatta zamantakewa ta cikin gida. Allah ya sani wani lokacin tsakanin miji da mata za a sami rashin fahimta, to sai Allah ya yi bayanin yadda za a yi a warware wannan rashin fahimta ɗin. Aka yi mana bayani dalla-dalla. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza su ne suke da ƙawwama akan mata, su ne suke sama da su kenan. Kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a nan wurin yake cewa su maza, wato ar-rajulu qayyimun 'alal mar'a, shi namiji shine tsaye akan al'amarin mace, huwa ra'isuha, shine shugabanta, wa kabiruha, shine kuma babba akanta, wal hakimu alaiha, shine mai hukunci akanta, wa mu'addibuha, shine mai ladabtar da ita, idza i'wajat, in ta bauɗe ko ta fanɗare, duk aikin mai gida ne wannan. In dai ba ya zama lusari ba, to haka ya kamata mai gida ya fahimci abin da Ibn Kasir ya jero ana. Mai gida shine mai gida, shi ke da iko akan matarsa, a ƙarƙashinsa take, shine mai gida, shine shugaba, shine babba, shine mai hukunci a kanta, shine mai ladabta da ya tambace daidai ba. To shi yasa sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, a dunkule kenan. Wannan Allah ya faɗi. So da yawa wasu mata da ba su fahimci addini ba sai kaga suna nema su ƙalubalanci wannan aya. Wannan faɗi na Ubangiji Allah ne ya ce, wannan nassi ne na Alƙur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sai su ga kamar faɗin hakan ko ƙasƙantar da su ne, wanda ko ba ƙasƙantarwa ba ne, ai ɗaukaka su ne. Ita asalin mace Allah ya halicce ta da rauni tun daga halittar jikinta, tun daga siffa ta halittarta an halicce ta da rauni. To wannan raunin jin daɗinta da burgewarta da wato da ɗaukaka ta shine ta zama ƙarƙashin wani, saboda raunin da Allah ya halicce ta da shi tun daga halitta da ɗabi'a da hankali da komai, Allah ya bambanta na ɗa namiji da na mace. To yadda take nan bai kamata a ce ita take zaman kanta ba, ba ta ƙarƙashin uba, ba ta ƙarƙashin ɗa, ba ta ƙarƙashin jika, ba ta ƙarƙashin ko wanta ko ƙananta, kawai cin gashin kanta take, ba ƙima ba ce, ba daraja ba ce ga ‘ya mace. Don haka Allah ya halicce ta ita ta zama ƙarƙashin wani. Shi yasa ma tun farko da Allah ya halicci annabi Adam sai aka ɗebi haƙarƙarinsa aka halitta masa matarsa, don ka fahimci cewa shine sama da ita kenan. An gane da kyau. Allah ya ce bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashi, da annar rijal afdalu minan nisa wa rajulu khairun minal mar'a. Wannan duk magana malamai ce wanda muna karanta ta saboda aji yau rayuwar da muke ciki akwai haɗari a cikinta da yawa, wanda nema ake a kai mata a baro, su ma mazan da suke nema su yadda da haka nema ake a kai su a baro. Ibn Kasir ya ce la'annar rijala afdalu minan nisa, domin maza su ne mafifita akan mata, wa rajulu khairun minal mar'a, namiji ya fi mace ta fuskoki daban-daban. Walihaza kanat nubuwa mukhtassatun bi rijal, yasa annabta ta zama ke daga maza banda mata. Baka taba ji an ce wacce mace annabiya bace, babu wannan. Yace wa kadhalika al-mulkul a'zam, haka nan babban mulki kaji an ce mace ita ce shugaba. Zamanin manzo an naɗa ta ita ce za ta jagorancin yaƙi, an tura ta gwamna gari kaza, an tura ta kaza, baka taba ji ba. Zamanin sa Abubakar haka, baka taba jin haka ba.
Khalifofin nan suka ƙare, wanda suka biyo bayan su, kaji an ce an sa mace ita ce gwamnan gari kaza, an sa ta ita ce minista kaza, waye wa, duk babu wannan. Yanzu ne kafirai makaryata, dan su ma ƙarya suke yi. Nan kwanan nan muka gani zaɓen shugaban Amerika na yanzu, ba da mace ya tsaya ba? Ai kowa ya san yadda yake, ba shi ya cancanta ya zama shugaban ba, amma in ba zaɓe ba mace ce za ta zama shugaban, kuma suna so macen ta zama? Haka faɗi suke da fatar baki, abin da ba shine a zukatansu ba. Ba daidai ba ne tun ana yi ma juna magana an daina, tun ana ɗan kallon juna an daina, tun ana ba juna haƙƙi an daina, kuma aure na nan. Wannan bai dace ba. Dole a sami mafita domin kada a ci gaba da kwankwaɗar zunubi. Domin mata na ƙarƙashin ka, matsayin matarka, ba ka ba ta haƙƙi ba, ana nan ana rubuta zunubi. Ita ma haka tana nan tana kwana da laifi, bata ba ka haƙƙinka ba, mala'iku na tsine mata, ita ma tana nan ana ta rubuta mata zunubi. Kaga ashe abin da ya kamata shine a zauna a yi sulhu, a fahimci juna, kuma a ba juna haƙƙi. Me Allah ya ce?
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
To masha Na'am. Na'am. To akwai wani da aka ce zai karɓi musulunci ko? Ai. Daga wannan? Sahibi bil jambi, da wato abokinka na kusa, wasu ka ce mata, wasu ka ce abokin tafiya. Wa ibn sabil, da ɗan tafarki, duk a kyautata masu. Wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka, ku yangu kenan. Inna Allaha la yuhibbu man kana muqtalan fakhura. Lalle Allah baya son wanda ya kasance muqtalan, mai yawan alfahari, fakhuran, mai yawan takama da jiji da kai. To wannan aya ita ce malamai suke cewa aya da ta ƙunshi wato ainihin haƙoƙi guda 10, haƙoƙi wanda ake so a ba da su wajen guda 10, in ka lissafa za ka ga haka suke. To sai aka fara da haƙƙi na farko wanda ya fi kowane girman haƙƙi. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kada ku haɗa shi da kowa wajen rububiyarsa. Me yasa muke cewa rububiyya? Ayyuka na Ubangiji su ake kira rububiyya. Shi ke halitta, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Wannan duk rububiyya ce ta Ubangiji. To kar ka yadda ka ce wani na yi, kowai. Ba wani aljani ko wani mutum ko mala'ika ko annabi ko wani shehi ko ba wanda ya isa waɗannan abubuwa. Sai wa? Sai Allah, shine Rabbu. Kun gane? Uluhiyya, ka kadaita Allah da uluhiyyarsa shine kai da shine al-ilahu al-ma'budu kina al-ma'luhu, shine abin bauta, shine Allah, shi ake bauta ma. Tunda waɗancan ababa na rububiyya shi kaɗai yayi, to kuma bauta ma shi kaɗai za a yi ma. Kuna ganewa da kyau? Ka kaɗaita shi da sunayensa da sifofinsa. In an ce shi masani ne, to ka san ba mai sani irin nashi. Ya san abin da kake a duk inda kake, a cikin teku kake ko cikin sammai ko cikin ƙasai, a duk inda kake ya san me kake, yana jin ka, yana ganin ka, yana da iko a kanka. Wannan duka sunayensa ne, sifofinsa, ba mai irinsu. Ba wanda yake da siffa ta yanzu ya san me muke ana. Yana cikin kabarinsa, kila ya mutu wajen shekara kaza, bai san me muke ba yanzu a sahaba. Amma Allah ya san me muke a yanzu, ya san me za mu yi an jima muna da rai, ya san me za a yi gobe, ya san me za a yi in an tashi kiyama. Allah shi ke da wannan siffofin. Wannan siffofi na shi ka kaɗaita shi da su, ba mai irin shi sai su. To tunda ya siffanta da su, to lalle mu kaɗaita shi da bauta. Shine wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kada ku tara shi da kowa. Wannan haƙƙin da yafi kowane haƙƙi kenan.
Wata rana Mu'az ibn Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya shi akan abin hawansa. Suna tafiya, sai Annabi ke ce mashi, ko ka san haƙƙin, ya Mu'azu, ko ka san a tadari ma haqqullahi alal ibad, ko ka san meye haƙƙin Allah akan bayi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne suka sani. Amsar da ya bashi kenan. Mu'azu bin Jabal, Annabi ya ɗauke shi ya goya shi akan abin hawansa, kaga daraja ce wurinsa ko? Ya goya shi, sannan kuma ga wata magana babba da zai gaya mai kama wato wannan da ya faɗi haka ƙala, sai Annabi ya bashi amsa, tunda ya ce bai sani ba, Allah da manzo suka sani, sai ya ce an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta masa kuma kada su tara shi da kowa. Wannan shine haƙƙin Allah a kanmu da mu da aljanu. Ya kamata mu ɗan tsaya mu fahimci wannan magana fa. Duk wani yanzu kullum wata bara mun karanto irin aya na a baya, na ce za ka ga ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, haƙƙin yara, haƙƙin marayu, haƙƙin mata, haƙƙin waye, kai har da ma ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi. Ko dabbobi ana yawan kashe su a jeji, ana yawan wane ne farautar su, akwai ƙungiyar kare su. To amma ina ƙungiyar kare haƙƙin Allah Maɗaukaki? Akwai? Akwai mana. Malamai wanda suke kira kullum a bauta ma Allah shi kadai, aikin su kenan, a bauta ma Allah shi kadai, kar a tara shi da kowa. Wannan shine wa'azin da yafi kowane wa'azi, saboda shine haƙƙin da Allah halicce mu dan shi ya halicce mu muka zo duniyan nan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban halicci jinsin mutane da aljanu ba gaba ɗaya sai don su bauta ma. Shine purposely dalilin zuwa mu duniya, da mu da aljanu. Amma sai mu manta da wannan haƙƙin. Kullum zaka ga ba a aje a haɗa Allah da wani, a can a yi shirka da wani Allah, can a haɗa shi kullum, amma ba mai damuwa da wannan, ba wanda hankali shi ke tashi akan wannan. Amma da za a taɓa haƙƙin wani, nan da nan sai ka ji an garzaya kotu, sai ka ji an tafi can, amma haƙƙin Allah gashi nan ba mai kula da shi. Mutum yanzu ya ridda a rayuwar da muke ta yau, babu kotun da za ka kai shi a hukunta shi, wanda a shari'a ta musulunci ba a yadda mutum ya ridda ba musulunci ba. Yana ridda za a kira shi a zo a ce me yasa, a sa shi gaba, me yasa ya ridda, ita neman ya tuba tsawon kwana 1, kwana 2, kwana 3, a gurfanar da shi kotu. In ya ki kashe shi za a yi, ba za a bar shi ya ci gaba da numfashi a duniya ba. Me yake so a kare nan? Haƙƙin Allah. Aka ce mai sihiri da zai da'awar gaibi, abin da Allah ya sani ce shi ma ya sani, me hukuncin dan sihiri? Sai ake a kashe shi, aka ce a kashe shi, a raba shi da duniya. Duk inda za a taɓa haƙƙin Allah za ka ga akwai hukunci. Amma mu yau shari'o'inmu da haɗin kai wajen kwanciya ta aure. To Allah ya ce idan kun ji tsoron mata su yi maku wannan ɗabi'a ɗin, na farko fa izuhunna, sai aka ba da matakai na wa'azi. Ku yi masu wa'azi. Wa'azi shine ku gaya masu Allah, ku gaya masu manzo, a gaya masu wuta, a gaya masu aljanna, a gaya masu falalar ɗa'a ga miji, a nuna masu irin girman zunubin saba ma aure. Wannan farko abin da zaka daga kai ita sai, wato daga ita sai kai kenan. Idan wannan bai ba, Allah ya ce shi kenan wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a makwanci. Wurin kwanciya malamai suka ce ba wai barin gidan za ka yi ba, kana nan a gidan ko kana nan ma a ɗakin, amma kwanciya ce ba za ka saurare ta ba. Kila kana can gefe tana gefe, in ma gado guda kuke, ko kana can ɗakin tana can, in ta kula ka kai banza da ita. Wannan ya zama wa'azi dan ta gyara abin da take maka har ta gyara kuskurenta. In Allah ya sa ta gane, to shi kenan sai a ƙyale ta. In bai ba, Allah ya ce wato ainihin wadribuhunna, to sai ku dake su. Kalmar duka a nan malamai suka ce duka ba mai cutarwa ba, amma kuma malamai suka ce ba dukan da yake kuma ba duka ba. Don wasu malaman cewa suke wai za ka ɗauki ɗan tsintsiya haka ya kaɗan shauɗa mata. Wannan ai na ga wasa ne. Wasa ne, ba sai ta ce ƙara ba. Ka gani? Amma ka sami bulala ka ɗan tsutsula mata. Ka ga ai A ya kuke dariya, ba haka ba ne? Duka ba Allah ya ce wadribuhunna, addarbu, ku dake su ko ku dake su, sai dai duka ce ake, ba duka da zaka karya ta ba ko ka faffasa mata fata ko kuma ka dake ta inda aka ce, inda ba ce ka dake ta ba, kamar fuska, kamar yadda za mu ji hadisi. Ku dake su dukan da za ta ji a jikinta, ka sami bayan ta ko duwawunta ɗan tsula mata bulala, ka ga gaba ai dole ta saurare ka, ƴan mai sauraren ce, domin akwai mataki na gaba da za mu ji idan duka ukun sun ƙi ci. Ana fahimta da kyau? Kenan abin da ake so a wannan lokacin, ka ɗau matakan nan guda uku a jere, kar ka yadda ka tsallaka na biyu ba kai na farko ba, kar ka tafi na uku ba kai na biyu ba. Haka ake so ka yi su a jere. Kuma malamai suka ce ko ba irin nan ba, ko a matsayinka na malami mai tarbiyya, kar ka tafi matakin punishing na duka. Akwai wasu abubuwa daban da ake bi a punishing ɗin ɗalibi, to kai baka bi su ba, kawai abin da zaka fara da shi duka, to ka saba. Kullum duka shine horo na ƙarshe, sai duk abin da za a an yaƙi sannan ake zuwa ga duka. An gane da kyau? To su mata duk da an ba da dama wannan ƙa'ida, haƙƙi in sun ƙi bayarwa na kwanciya a yi masu wannan, to duk da haka fa ba a ce a wulaƙanta su ba. Allah ya faɗi, wato Allah ya faɗi mata suna da matsayi babba, haka nan ko manzo ya faɗa mana. Daga cikin abin da ya inganta shine manzo sallallahu, wani sahabi zo ya tambaye, ya ce, ya Rasulullah, ma haqqu mar'ati ko ma haqqu mar'atin, ma haqqu mar'ati ahaduna alai, me haƙƙin ɗaya, wato haƙƙin matan ɗaya daga cikin mu, ana kowane ɗaya a cikin mu, me haƙƙin matarsa? Ƙala sai ya ce, an tud'imaha idza da'imta wa taksuha idza tasaita wala tudribul wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Annabi ya ce ka ci, wato ka ciyar da ita idan ka ci, sannan kai mata tufafi idan ka yi, sannan kada ka daki fuska. Kaga hadisi na tabbatar da duka kenan. Kana ganewa? Wala tuqabbih, kar ka munana, ka ce za ka zage ta, ka gaya mata buƙaƙen maganganu. Wala tahjur illa fil bait, idan za ka kaulace mata ce maka laifi, to kar ka kaulace sai a ɗaki, ba tafiya za ka baka bata. Annabi matansa sun masa laifi, yi masa abin da ake ce ma ila, ya kaurace masu wata guda, sannan ya dawo. Kaga bai tafi zuwa mataki na uku ba, sai suka gyara kenan. Mataki na uku ba shine duka ba, to a mataki na biyu suka yi mai laifi, ya kaurace masu wata guda, kwana 29, dan ma su ɗan nuna kamar ba su damu ba. Da ya dawo 29 suka ce, to ai yau wata 29 ya rasu kansa. Ka gani, to kilan kai ne, in kai ne ka ƙara fusata, ka ce bari ka ƙara. Annabi shi bai fusata ba, sai ya ce ai wata dama 29 yake ko 30, to da haka wata ai ya cika kwana 29. Muna fahimta da kyau? Sai ji a jikinsa, amma irin kifaɗin nan ne, ka san ɗan adam. Kuma mata suna da wannan ɗabi'a, ba don mace ce za ta yi maka laifi ka ɗan hore ta, ta sauko, ta kwantar da kai, ta nuna ta yi kai haƙuri ba, sai kaɗan ta yadda ta yi kuma ta ji abin ba daɗi. Saboda haka in ka san ka yi abin da Allah ya ce ka ƙyale ta, za ta gyara. An fahimta da kyau? Shi yasa aka ce kar ka dake ta a fuska. To da wancan aya da Allah ya ce wadribuhunna, da wannan hadisi da annabi ya ce wala tudribul wajha, kar ku dake fuska. Kun ga ashe akwai raddi akan wanda zai ce yau babu dukan mata. Ba daidai ba ne abin da Allah ya tabbatar da shi, manzo ya tabbatar da shi, saboda wai nema ma mata yanci da haƙƙi a ce ba za a dake su ba. A'a, ba za a daki mata inda bai dace a dake su ba. Dan ta ki maka girki, maka ko menene, ba za ka dake ta ba, shi ma doka ce. A ina ka sami wannan hukuncin? Kaga kullum mu fahimta shi Qur'ani littafi ne da Allah ya saukar da ya dace da kowane zamani da kowane lokaci. Ba wani zamani da wata al'umma da za ta ce ita Qur'ani bai mata ba, nata dokokin za ta kawo wuri kaza za a yi kwaskwari ma wani kaza za a yi amendment, babu a cikin Qur'ani. Doka tana nan, hukunci yana nan, ya halatta da mace inda ya dace a dake ta kamar yadda aka faɗi. Sai dai ba za a dake ta dukan da za a raunata ta ba, dukan da za a fasa mata fata, Duka wanda yake za ta ji a jikinta amma ba zai cutar da ita ba, irin shi dukkan bayanai suka tabbata, kamar yadda na Abdullahi dan Abbas ya kawo irin wannan ƙananan, wato cikin tabi'ai ma irin sassan ba zai cutar da ita ba, wanda zai fasa fata. Alfuqaha suka ce huwa an la yukassira fiha udwan wa la yu'assiru fiha shay'an, dukan da ba zai karya mata wata gaba ba kuma ba zai fasa mata fata ba. Wannan shi aka ce a in ko har kai mata wani abu da ya wuce wannan, to kila fa za ka zo ka biya diya. Dan idan ta kai ƙararka akan dukan da ya wuce ka'ida kuma kai ma za ka ji babu daɗi. Shine sai Allah ya ce fa ina ɗanakum fala tabu alaihim sabila. Idan suke muku da'a, to daga nan kuma kar ku nemo wata hanya ta daban ta cutar da su. Shi yasa Allah ya ce inna Allah kana aliyan kabira. Allah ya kasance aliyan mai girma ne, maɗaukaki ne, kabiran ko mai girma. In kai namiji ka ji an baka fawa, to kada wannan fawa ta ɗauke ka ka ce za ka riƙa cutar da matarka ko matanka. Tana da iyaka fawa da aka baka, sama da kai akwai mahalicci. Allah ya sa mu gani. Ya Allah ya ce
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Na'am, mataki na gaba Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron saɓani tsakanin su shi miji da mata, duk wancan abubuwan an biyo ba su ba, sai Allah ya ce fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ku tura masu hukunci, masu sulhu daga cikin ahalinsa shi mijin, sannan da masu hukunci ko sulhu daga cikin ahalinta ita matan. In yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. In sun nufin sulhu da gyara al'amura, to sai Allah ya datar da tsakaninsu su samo bakin zaren, kaga an gyara aure kuma an koma an ci gaba da zama lafiya. Inna Allah kana aliman khabira. Lalle Allah ya kasance aliman masani ne, khabiran ko mai ba da labarin duk abin da ke faruwa, domin ya san shi ciki da bai. To kaga wato ba a bar a yi zamantakewa ta aure da za a ta cutar da juna ba. Ka zauna da mace kawai tana maka ta ki maka ɗa'a, kai ma ka ki mata, ba ta hakkin ta, a ta zama zaman doya da manja, in ji Bahaushe, ba da wannan ba. Kawai a ta zama ana cutar da juna, kai ka cutar da ita, ba a da wannan ba. A yi ta tahowa in an sami gyara in tsakanin ku abu ya ƙi, to shine Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Idan an ji tsoron saɓani tsakanin shi miji da matan, abin ya ci gaba ya ƙi gyaruwa, sai Allah ya ce fab'athu hakaman min ahlihi, ku tura da masu hukunci daga cikin ahalinsa, wa hakaman min ahliha, da masu hukunci daga ahalinta. Malamai suke saɓani, masu hukunci na ana nufin waliyansu ko ana nufin wato hukuma kenan, amma alƙali za a kai kotu, kotu ce za ta turo da masu sulhu can da masu sulhu can a je a zauna. Wasu ka ce a'a, abinda ake nufi ahalinsa ake nufi, domin shi alƙali ai hukunci yake yankewa, amma shi ma yana da dama ya ce a je a yi sulhu. Kaga idan ko ahali ake nema, to sai aka ce idan ahali shin sa iya yanke hukunci? Da suka je suka yi sulhun, suka yi suka hanga, suka leƙa, sai kai zama nan ba zai yi ba, in an ci gaba lallai za a sami cutar da juna, domin wataƙila ma ta kai kamar yanzu yadda muke jin labari, mace ta je ta ɗauki makami za ta cutar da mijinta, za ta yi masa illa ko a gabansa, ko za ta sa mai guba, ko za ta wane ne. To kaga idan suka je suka tattauna wannan kwamiti na sulhu.